من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau safiyar Juma'a 14 ga watan 7 shekara ta 1442 Hijiriya, wanda shine ya dace da 26 ga watan 2 shekara ta 2021 miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a karatunmu na Alfusul fi Siratin Rasul na babban malami Al'imam Ibn Kasir. A yau insha Allah ta'ala za mu ɗora kan magana da malam ya kawo na hukuncin zagin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. A satin baya mun karanta cewa wa man qadhafa Aishata ummul mu'minina qutila ijma'an. Malamai sun yanke hukunci cewa duk wanda yayi wa Nana Aisha ƙazafi to za a kashe shi ne bi ijma'il ulama. Akahu Suhaili wa ghairuhu. Sannan wali nassil Qur'ani ala bara'atiha. Qur'ani ya nassanta mana cewa Nana Aisha kubutacciyar mata ne, ba ta yi abin da ake tuhumanta da shi ba. An yi wani lokaci da aka jefe ta da wani mutum, wanda kuma wannan sharri ne na munafukai da ƙulle-ƙullensu. Kowa ya san harkar munafurci. Shi munafiki kullum burinsu ya zai ya ɓata shari'a. Hatta sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙaurace mata na wani lokaci, sai da Allah ya saukar da ayoyi a cikin Suratul Nur da suke magana akan a kubutatta, kuma aka yi haddi ga waɗanda suka yi wannan ƙazafi ɗin. To daga baya bayan waɗannan ayoyi sun sauko, malaman musulunci suka tattauna da gangan duk wanda ya ƙazafci na Aisha to kashe shi ake, saboda ya ƙaryata Alƙur'ani. Ƙur'ani ya yi bayanin kubutarta. To wannan kuma ba wanda yake da irin wannan ɗabi'a irin masu aƙida ta shi'anci. In shi'a kenan su ne wadda na Aisha a bakinsu kamar yadda za su zagi dukkan kafirin duniya haka suke zagin Aisha, saboda Allah ya kwashe musu rabo kuma ya sa su a layi na taɓaɓɓu. Shi Annabi da aka tambaye shi sallallahu alaihi wasallam, hadisi Abdullahi dan Amr, a duniya wa ka fi so? Sai ce Aisha. Su kuma yan shi'a wa kuka faki? Suka ce Aisha. Kaga shikenan sun ɗau layi. A cikin maza fa wa ka fi so? Ya ce babanta. Yan shi'a a cikin maza sahabbai wa kuka fi tsinewa da la'anta? Abubakar. Shikenan ga abin da musulunci ya ce, ga abin da kuma layin shi'anci na kafirci ya ce. Wannan yana nuna wani abu, yana nuna mana asara ce ba ƙaramar asara ba mutum ya faɗa layin zagin waɗannan bayan Allah. Aisha matsayinta daban ne a cikin sauran matan Annabi, kimanta daban ne, saboda babu matar da Allah ya saukar da ayoyi tattara wasu suna bin wasu a kanta ita kaɗai in ba Aisha ba. Shi yasa hukuncin nata ya zama mai tsanani sama da sauran mata. Malam ya ce wa fi man adaha min az-zawjati qawlani. Wanda ya kazafi wa wasu matan ba mata ba Nana Aisha ba, to akwai zance biyu. Wasu sun ce hukuncin su shi ma kashewa ne, wasu kuma suka ce za a yi masa haddi ne na tsumagu na ƙazafi. Asalin haddi kamar da kuka sani a shari'a bulala 80 ne. Wallazina yarmuna al-muhsanati Summa lam ya'tu, wannan suke jifan ainihin wato katangantattun mata, kuma ba su zo da shuhada ba, ba su zo da shaidu ba. Allah ya ce to fajliduhum 80 jalda, a musu tsumagu guda 80, tsumagiya 80. Duk wanda ya wani ƙazafi, ya wani sharri akan wani abu bai yi ba ya ce yayi, to Allah kiyaye mu. Wa kadhalika man sabbahu sallallahu alaihi wasallam qutil. Haka duk wanda ya buɗe baki ya zagi annabi, a ƙa'idar shari'ar musulunci duk wanda ya zagi manzon Allah kashe shi ake. Ko neman ma a ce tuba ma ba a yi, ba za a zo a ce ka zagi annabi ka tuba, a ba a yi. La yustatab, ana jin ya zagi annabi hukuncinsa kawai sare wuyansa. Hadha huwa hukmul islam fihi, wannan shine hukuncin musulunci a kansa saboda matsayi da darajar annabi. Abun mamaki a rubuce-rubuce da maganganun malamai, hukuncin zagin annabi ma ya mafi tsanani akan zagin Allah. In mutum ya kuskure ya zagi annabi, to hukuncinsa jininsa ya zuba, a zubar da jininsa, damuhu hadar. Na yi muku bayanin me ake nufi da zagi, shine aibantawa, shine zagi. Ba wai ɗura ashar ne kaɗai zagi ba, a'a, ka aibanta mutum, wannan shine zagi. Namiji yake ko mace, rajulan kana aw mir'a, lil ahadith al mutadafirati fi dhalik allati yatulu dhikruha ha huna. Saboda akwai hadisai masu yawa al mutadafira akan wannan hukunci. Mala ya ce ambatan hadisan nan a nan zai yawaita. Shi yasa Ibn Taymiyyah Allah masa rahama cikin malamai sunna littafi guda yayi Asarimul Maslul ala Shatimir Rasul, zararren takwabi akan wanda ya zagi annabi. Ya ta kawo maganganun malamai na musulunci kadiman wa hadithan da suka yi bayani dangane da hukuncin zagin annabi, ko musulmi ko kafiri. In kafiri ne ya zagi annabi, duk inda yake sai an kamo shi an kashe shi. Akwai wani mutum da ake ce da shi Ibnu Khatal. Ibnu Khatal a zamanin annabi mutum ne ba shi da kirki, sai je waƙe-waƙe zagi annabi a cikin waƙa, ya sa yara 'yan mata su yi waƙa ana ta yi wa manzon Allah zambo. Annabi ya ce a kamo shi, tunin sai ya halatta. Ya je ya gudu, ya je ɗakin Ka'aba ya makale a ɗakin Ka'aba. Aka ce haccan in ya je ku kamo shi. Ai mutum baya zuwa ya je ta'addanci ya je makale a ɗakin Ka'aba, saboda an ce wa man dakhalahu kana amina. Sahabbai suka ce hadha Ibnu Khatal muta'alliqun bi astaril Ka'aba. Ga Ibnu Khatal ya je ya shiga rigar jikin Ka'aba ya rataya ya ɓuya, ya gama zagin annabin, ya ci mutuncinsa, ya sa 'yan mata sun yi masa waƙa sun ɓata shi, ya kuma shiga ɗakin Ka'aba wai ya ɓuya. Aka ce a kamo shi. To irin wannan ba ni sunan shi nusus ga sunan a rubuce a ajiye. Wannan yana nuna mana kima da matsayi da darajar manzo Allah sallallahu alaihi a cikin wannan al'ummar, da yadda Allah ya tsare masa darajarsa. Kuma dole ne al'ummar musulmi su za su fito su ba shi kariya. Idan suka ƙyale wannan tsarin na kafirci na tura wannan, to ba abin da ba za a yi wa annabi ba. Su ba komai ba ne da ka zagi manzon Allah. Su a wajensu za ma su iya zugawa ma a zaga masu taimaki masu zagan ma, da sauran mulhidai, 'yan ta'adda, maɓarnata, masu ƙin Allah, dan an zagi manzon Allah sallallahu alaihi su ba komai ba ne a wajensu. Kira musulmi ne ya kamata su ta kuzuzuta tsarin haɗarin zagin annabi, kuma su ba shi kariya fa.
Yawwa, lalle ne musulmi su ba manzo Allah kariya. Azabu an nabi wa zabu an irdin nabi, ba wa annabi kariya, ba wa mutuncin manzon Allah kariya ko ina ne, duk inda musulmi yake, ba sai ka saurari wani jawabi ba. Wajibi ne ka ba wa annabi kariya da ranka da dukiyarka da duk abin da ka mallaka. Amma tsaye ana ta ɓata lokaci, ana cewa kaza, ana cewa kaza, ana delay tactics, ana prolonging ɗin abubuwa, a tsawaita su, a jinkirta don a cusa musulmi baƙin ciki da ɓacin rai, kuma a nuna musu ƙasƙancinsu. Ya ishi musulmi ci baya da ƙasƙanci a irin wannan zamani, a yi rayuwar da wani zai buɗe baki ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana ganin sa yana raye. Ya ishe mu ƙasƙanci, ƙarfinmu ya ƙare kenan. Ci bayan ya isa. Kowa yana da daraja da in ka zage shi ka ɓata shi, ya je ya kai ka kotu, akwai kotun da za ta yi mai hukunci in ka zage wani. Amma yau mun rasa wace kotu ce za ta zo ta yi hukunci an zage annabi, ko kuma suwaye za su taimaki kotun da za ta yi hukunci ga wanda ya zagi annabi. Babu. Shi sa muke cikin masifu, muke cikin bala'i. Wannan bawan Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi tallahi taɓa kimarsa jawo bala'i ne ga al'umma min haythu la yash'uruna, ta inda ba su sani ba. Allah yakan iya fushi da mu ya dora mana masifu mu ita fama da su da bala'ai, kuma mu kasa gane daga ina abun yake. Sai dai mu ta zagin juna, a zagewa ne bai yi ba, a zagewa ne bai yi ba, masifa daga wancan sai wannan, daga wannan sai wannan. Duk mutane ana cikin rudu da damuwa, ana cikin wannan bala'in kuma ai ta mutuwa. Wani ya faɗi ya mutu ya tafi a haka da baƙin ciki, wani ma ya faɗi ya mutu ya tafi a haka da baƙin ciki. Mun kasa samun me zai mana daɗi a rayuwa, mun kasa samu, mun kasa samu, mun kasa gane kuma me damuwar mu. Komai ya lalace. Allah ya mana afuwarsa. Yana daga cikin wato abubuwan da Allah yake nuna wa mutane na baƙin ciki idan ka samu nisan kwana a duniya kenan, kai ta ganin wannan abun ɓacin rai, ba kuma yadda za ka yi. Kaga mutane suna mulki, suna shugabanci, kwata-kwata babu tunanin addini a cikin sha'aninsu kwata-kwata. Musulmi ne suna sallah, amma ba a musu maganar addini a mulkinsu, saboda tsarin mulkin kwata-kwata ya cire addini, ya cire maganar addini, ya cire tunanin addini. A masallacin masu zo su yi addini ba za su zo ba. Sai mutum ya gama mulkinsa sai kuma ya fara dawo muku da ɗan gajeren carbinsa mai 33, ana shimfiɗa masa kasallaya a kafi a gaban masallaci a bayan liman, ya cuci mutane ya hana su sahun gaba, ya zo ya zauna kayan banza mara amfani, saboda lokacin da ya kamata ya mutane amfanin bai yi ba. Suna sane, suna bautar wasu, suna bautar ra'ayin wasu. An jefa mu cikin ci baya, cikin ƙasƙanci, cikin wulakanci. Ba a ma jin tsoron musuluncin da musulmai, kuma ba a jin tsoron hukuncin da za a yi. Yanzu ka duba nan abin da na faɗa, na yi bayani satin da ya wuce, muna ta bayani don sai an ɗau hukunci, ba za mu yadda ba. Abin da aka yi wa musulunci a Billiri ɗin a jihar Gombe, kurin sarki ya mutu, kurin daga mutuwar sarki musulmi ba su ce komai ba, ba abin da aka ci. Gwamna ya ba da a kawo masa kamar yadda aka saba majalisar naɗa sarki ta kawo masa proposal na mutanen da ake ganin za su iya sun cancanta. Aka kawo mutane guda uku, a cikinsu akwai musulmi. Kurin daga kai list ɗin akwai musulmi a ciki. Kurin suka je suka fara kashe mutane. Yayin da musulunci yake da gata, duk masu kuɗin garin musulmi ne. Har ne baya sana'a, sai dai ya je gona ya ci uban wahala, ya aikin gwamnati, ya zo ya kashe kuɗi. Duk shaguna na arziki na musulmi ne. Suka bi sai da suka ƙone shagunan, suka sace kayan, suna satar kayan kuma suna ɗaukan hoton kansu suna nuna duniya. Suna ƙone wanda za su ƙone kuma suna nuna duniya. Kuma ga jami'an tsaro, kowa yana kallo da motocin 'yan sanda da waye, duk ana gani. Saboda ƙasƙanci, musulunci ya ƙasƙanta a Najeriya.
Haka kurin suka yi ta bin mutane suna kashewa. Musulmi sai gudu suke. Musulmi da suka ga musu arziki, suka zo masallaci, suka je gidan wanda ake tsammanin abin din, suka jefe-jefe, suka illata matarsa, shi kuma ya gudu. Suka hana yin sallar juma'a wannan juma'ar. A arewa a ce akwai wani gari wai da wani arne wai zai hana wai a sallar juma'a. Suka hana a wannan juma'ar, wallahi ba a sallar juma'a ba. Suka ta kashe mutane, suna ɗaukan hoto, suna bunka masallaci. Masallaci ya kai biyun wannan rafkeken masallaci, an kashe miliyoyin kuɗi da ke ƙofar fada. Suka faffasa gilasan, suka ɗauki ƙur'ani suka ƙunna masa ashana, suka wulaƙanta, suka ɗauko karnuka da aladu suka yi ta yankawa a ciki. Irin wannan wulaƙancin ake mana an samu dama. Muna faɗin wannan saboda hukuma ta rinƙa yin adalci a cikin lamarinta. Rashin adalci shi ke kawo rashin zaman lafiya. In wani ya rashin mutunci irin wannan, bai kamata a zuba mai ido a ƙyale shi ba. Su ne mutane. Yanzu da musulmi ne suke kaza, tuntunin da kaji sojoji daga ina, har ma daga Amerika ma ce za a gayyato su, za su zo. Haka suka bunka masallacin nan wuta, suka ƙone shi kurmus. Ana gani. Ga mu da tarin yawa, ga mu da shugabanni, ga mu da wane ne, amma ina in dai musulunci za a wulaƙanta sai an gama yi masa. Kuma abin mamaki, aka jera kusan kwana 3 ana yin haka, ba wani matakin da aka ɗauka. Sai da suka gama ƙone mana dukiya gaba ɗaya, suka kakkashe na kashewa, masu gudu suka gudu, sannan kuma aka zo ana kaza. Sai da suka jera kwanaki suna wannan abu. Ga jami'an tsaron suna ɗaukan hoto, ana ɗaukan su hoton suna gani. Kuma abun baƙin ciki, akwai musulmi a cikin jami'an tsaron. Wato wannan abun zai buga maka kai ka kasa gane wai me ake nufi ne. Dole sai an ja mu rikici da rigima, a dolen dole sai an samu cikin rigima, muna so ko ba masu dole. Kuma abin da zai baka, tun da Allah yi wannan gidan sarauta na musulmi ne, tun da Allah yi sarauta da ake musulmi ne gaba ɗaya. Zuwa ta shi wannan sarkin da ya zo suka yi amfani da siyasa, ɗaya daga cikin sharrin siyasa kenan, aka yi amfani da siyasa aka ɗauki wanda ba musulmin ba aka ba, kuma aka danne musulmin a wancan lokacin, aka ce ku shiru babu komai, aka yi shiru aka ƙyale shi, ba a san ranar saukansa ba, Allah ya kashe shi akan kujerar. Sarautar ba tasu ba ce. Yanzu kuma an dawo ɗan ɗaya daga cikin sarakunan musulmin da da shi ya kamata a bawa ba a bashi ma, aka yi amfani da ƙarfin siyasa ko wani abu sauransu aka bawa kafirin. Shi kuma yana ne yana raye, shi ya kamata a ce an bawa, kuma yanzu sun kama ƙone-ƙone da kashe-kashen mutane. To abin da muke gaya gwamnati ta tabbatar da gaskiya, in za su ƙare gaba ɗaya sai an naɗa sarki musulmi a gurin nan. In za su ƙare, su ƙare gaba ɗaya, ƙarƙaf su ƙare, kuma sai an biya duk dukiyar da suka ƙona musulmi, sai an biya da rayukan da suka ce, sai an biya mu diya gaba ɗaya. Idan ana ƙyale suna wannan abun, to an buɗe musu ƙofa can kaza, can kaza, can kaza. Ga irin kaskanci da arnan ƙasar nan suka yi mana a jiha, kawai sai gaba su wani majority, sai a ce wai dole wai deputy gwamna, wai alkawari wai su ne gwamna musulmi, deputy gwamna kirista, a dole dole kawai wannan automatic ticket a basu. Daga ina wa ya faɗi wannan a demokradiyyar? Wa ya faɗa? Ita kanta demokradiyyar karan tsaye kuke mata ku karya ta. Ba ce aka yi the majority carry the vote ba? Majority carry the vote, masu yawa su suke ɗaukan ƙuri'a. To a bari a buga mana a gani. Amma an kafa doka ƙa'ida dole dole, ba kara, ba mutunci, ba sani ya kamata. Mai musu addu'a waɗanda suka rasu Allah ya ji kansu, wanda suka yi asarar dukiya Allah ya mayar musu. Duk inda musulmi yake kuma ya rinka zama cikin kimtsi, yawwa, ya zauna cikin kimtsi. Duk inda za ka je koma me za ka yi, ka rinka raba ƙafa, ka je ka ɗebi ƙarfinka gaba ɗaya ka zuba cikin maƙiya, duk jarinka gaba ɗaya ka zuba, dare ɗaya za su ƙone arzikin su, kashe ka, su kashe matan. Duk abin da yake faruwa kenan a kudancin ƙasar nan, ita bin mutane ana make su. Wai yanzu a ce wai a garin Ibadan wai ana bin Bahaushe ana masa koran kare a Ibadan ba. Abu Bahaushe da gudu ana abin ana masa koran kare. Duk sun tattara sun je sun ɓuya a gidan sarkin Hausa. Kamu muna raye cikin Cikin tozarta. To dama annabi ya faɗa, in kuka bar Allah, ku ji wannan zancen, in kuka bar Allah to za ku ga wulaƙanci. Wallahi za ku ga azzul, za ku ga alhawan. Allah ya ce, annabi ya ce, wala yanzi anna Allah, Allah sai ya cire wato kwarjininku a zukatan abokanan gabanku. Kwarjininku Allah zai cire shi daga abokanan zukatan abokanan gabanku. Za su ga ba sa tsoron kowa, ba sa jin ta kowa. Wai bai rabe wai a Najeriya zai bi wai musulmi yana ta kashe shi wai saboda tsabar shi hankali, wanda musulmi a lissafi sun fi yawa a cikin Yarbawa. An shigar da tsiya kawai da gangan kawai. Ai ba daidai ba ne wannan. Kai da ya kamata ka zo ka ba addinin ka kariya, ka taimaka wa addinin kariya. Haka suke taimana a EndSARS ɗin nan, ba alaƙar EndSARS da addini. Suke ƙoƙarin su juya abin ya zama addini. Suke ta ƙona masallaci, suke ta kashe mutane. Duk inda aka musulmi ba haushe a ta yanka shi, a ƙona musu tireloli, a ƙona musu dukiya, a ƙona musu kasuwanni, a yi kaza. Me alaƙa? Ba alaƙa. So muna kira ga hukumomi su rinka duba irin waɗannan abubuwa, suna yin adalci a cikin sha'aninsu. Kuma duk wani wanda yake da wata kujera ta mulki ko ta sarauta ko wani abu a ƙasar nan, wallahi tallahi sai Allah ya tambaye shi. Muna gaya muku wannan, wallahi mutum in yayi wasa sai ya yi asarar lahirarsa akan kujerar da yake, wallahi sai kai asarar lahirarka, ka tashi baka da komai saboda kana ganin zalunci ka kai magana. Kuna tsoron mutanen da bai kamata ku ji tsoron su ba, kun fi su daraja, kun fi su matsayi, kun fi su kaza, kun fi su kaza, amma ba za ku iya magana ku nemo wa al'umma ku yanci ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ta kawo waɗannan hadisai ne don ya tsare jinin mutane da mutuncin mutane. In har za a ce zagin wani zai sa a kashe wani, to kaga kar a yi zagin kenan. Ƙazafi ma wani zai sa a yi wani tsumagiya 80 a musulunci kenan, don a yi protection na wato mutunci na mutane. Kar wani ya zage wani, kar wani ya ci mutuncin wani, kar wani ya wulaƙanta wani. To ina ga wanda za su zo su kama su yanka ma gaba ɗaya, a kashe ma. فمن ذلك حديث ابن عباس في الأعمى الذي قتل أم ولده. Akwai wani makaho da ya je ya kashe matarsa, baiwarsa, mahaifiyar 'ya'yansa. Lamma waqa'at fi nabi sallallahu alaihi wasallama, ita wannan baiwar zuwa ta zagi annabi. Makaho ne je kashe matarsa, uwar 'ya'yansa, baiwa. Ya aka ji, ya ji ta tana zagin annabi. Kaji mutum ne musulmi yana da matarsa kuyanga baiwa, har ma suna da 'ya'ya da ita. Kawai sai ji tana buɗe baki tana zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kurin ya kammale ta ya kashe ta. Bai gudu ba, ya ce gani nan. Aka ce yaya aka yi? Ce zagin annabi ta yi sallallahu alaihi wasallam. Wa zukira zalika lin nabi sallallahu alaihi wasallam, aka kawo labari annabi aka ce ai kaji abin da makafon nan yayi. Abin mamaki, makafo ya iya kashe mutum. Ya ce ai matsayin annabi ya wuce wannan ai. Aka ce wa annabi kaji kaji, manzo Allah ce ala ishhadu anna damaha hadarun, ku shaida jininta ya zama na banza, an zubar da jininta a banza. Hadisin Imam Abu Dawud ya ruwaito shi da Imam Nasa'i da sauran malamai da su Imam Tabarani da Imam Hakim da Daraqutni da Imam Al-Baihaqi, kuma isnadin salaba asabihi. Wannan dalili ne karara da yake nuna cewa duk wanda ya zagi annabi jininsa to tsiyayayyen jini ne na banza, bai shi da amfani, babu haddi, babu wani diya a kansa kwata-kwata, saboda daraja annabi da kima annabi. Yanzu misali akram kallahu, masu zuwa suna faɗin maganganu da ɓatanci ga manzo Allah sallallahu alaihi su fake da suna addini. Yanzu at least fa ko kirista arne fa an bashe addinin sa a nan. Yanzu wani zai zo ya kira addinin annabi Isa yana zagi, yana aibantawa. Yanzu akwai wani musulmi da za a goyi bayansa ya zo ya shiga addinin kiristanci, ya zo yana ɗauko mutanensu masu mutunci a idansu, yana zagin su, yana ɓata su, ko yana buga misalai na banza a kansu. Kirista ma fa an ƙyale shi addininsa ba tare da an taba masa abin nan ɗinsa ba. Amma mu musulmi sai a hana mu, mu sai a rinka zuwa inda ba a zuwa.
Waɗanda ba a so a taɓa, waɗanda ba a so a yi ɓatanci a gari, sai mutum ya zage su, kuma a ce wai za a ɗauka masa lauya. Wannan wani rashin hankali ne. Ai sai ka ƙyale mutane su yi addinin su, ka je kai kai naka. Kuma yanzu irin waɗannan mutane suke cike da shirka a cikin addinin su, shirka da shirka da bautan wani Allah, bautar kabari da kaɗe-kaɗe. Mutumin da yake makiɗi ne, mawaƙi ne, mai bautar kabari, har ya iya buɗe baki ya ɓata annabi, ko ya ce wani abu ga matan annabi, ko ya kira wani sahabi, mutum guda, sahabi guda, ya ce wai kare ya fi shi a gari irin na Kano. Ai rauni ya gama karewa musulmi, rauni ya gama karewa, kuma karfinmu ya kare wallahi, rauni ya shige mu, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shuba ya ce daga Taubatul Ambari, daga Abi Asawar, daga Abi Barza, anna rajulan sabba Ababakarin fa qultu ala darabtu unuqahu. Wani ne ya zagi sayyidina Abubakar a can lokacin. Abi Barza yake cewa in sare wuyansa, kaji fa Abubakar ya bata tun a wancan lokacin. Wani ya ce ya in sare wuyansa. Faƙala ma kanat li ahadin. Abi Sawar ne kai yake faɗa, ya ce ba wanda ya cancanta an zage shi a sare wuyansa ba da Nabi sallallahu alaihi wasallam, in ba imam, in ba manzon Allah ba. Ma'ana yana so ya ce mana idan annabi ya zaga take a sare wuyansa kawai. Imam An-Nasa'i da Imam Al-Baihaqi shi rawaito wannan hadisin da isnadi ingantacce, da Imam Ahmad da Tayalisi da Abu Ya'la. Wa rawa Ibn Adi min hadisi Yahya ibn Isma'il al-Wasiti. Ga wata riwaya daga Yahya ibn Isma'il al-Wasiti قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن الزهري عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال لا يقتل أحدكم بسب أحد إلا بسب النبي صلى الله عليه وسلم. Ba a kashe wani in ya zagi wani sai dai in ya zagi annabi. Duka nan ana kawo mana dalilai ne na wanda ya zagi annabi kashe shi ake yi. Zai iya yiwa a samu lokaci wani yanayi ya zo wani ya buɗe baki ya zagi manzon Allah, hukuncinsa a musulunci a sare wuyansa. Yawwa. Sai kuma 'yan constitution su kuma sai su zo su yi bayanin me hukuncin constitution a kai. Amma muna magana ne yanzu a shari'ar musulunci, inda ana ɗabbaka musulunci, alƙalai da suna ɗabbaka shari'a, babu dogon turanci. Duk wanda aka tabbatar ya zagi annabi, aka bincika aka tabbatar ya zagi annabi ko ya aibanta annabi, to kurin a sa wuka a sare wuyansa, a wuce wurin. Ba shi ake duba ba, daraja annabi ake duba. Wani jiya abun mamaki bil munasaba, jiya da daddare wani babban mutum mai shari'a ne haka, babban mutum a ƙasa, ya kira ni muna magana. Ya ce wannan abubuwan da suke ta faruwa malam, sai dai ku ta wa'azi a ta wayar da kan musulmi su gane wannan. Ya ce cikin yaran da suke zagin Allah ɗin da masu zagin musulunci, akwai yara da suke yan atheist masu ridda, su ridda su zagi Allah, su zagi addinin musulunci, su ce Allah ma ƙarya ne, babu wani sauran. Akwai wanda aka kama shi saboda ya tada hankali, aka sa aka kama shi. Sai ga ƙungiyoyin nan na turawa suna ta turo takardu wa gwamnoni na jihohin waɗannan yaran da waye da sauransu cewa lallai fa a cikin waɗannan yaran. A ciki suna ta rubuta yana da yanci, yana da freedom of speech, freedom of expression, so bai kamata a kama shi ba kaza da sauransu. To in ba shi ne sai shi mutumin yake ce, ya ce in banda mutanen nan masu rena mu, raunin mu ya kai rauni ba, mu da ƙasar mu, mu da jihar mu, kuma addinin mu aka zaga, kuma dan cikin mu ne wannan abu. Amma wani a nesa ya zo rubuto takarda suna taimakon irin wannan ta'addancin da rashin mutuncin. Mu kuma mun lura da zaman lafiya da kwanciyar hankalin mu shefu mana komai akan mu bar mutum ɗaya na mana barna. Yace in banda sun rena mu, to shi annabi bai da yanci, mu addinin namu bai da yanci, shi bai da freedom, shi bai da protection, ba za a ba addinin mu kariya ba shi. Ko shi annabin namu shi ma is human being ai shi ma mutum ne ai, to shi ba za a kare shi ba shi. Yanzu duk wanda ka zaga fa zai iya kai ka kotu ya ce bai yadda ba sai an bi mai haƙƙi. To shi annabi bai da haƙƙin in an zage shi musulmi su kai kotu su ce a bi musu haƙƙi? Sai a ce wai a ƙyale mai zagin musulunci, mai a ƙyale mai zagin annabi.
Kawai neman dai a tada zaune tsaye, a tada rikici. Kuna tsammanin za mu zuba ido mu ƙyale mutane su zo suna zagi mana addini, mu ƙyale mutum? Ai me zai yi ba ku daina ɓata kanku lokaci, ku yi hukunci kawai. Amma maganan mu zuba ido wani ya zo ya kira annabi mu ya zaga, muna fatan kada Allah ya kai mu wannan lokaci. Da wannan lokacin wanda ya ɗauki ranmu muna kabari muna imani insha Allah. To akwai kenan, akwai masu angiza wutar abin kenan, akwai masu ɗaukan nauyin abin kenan, ko ya fito fili ko a ɓoye. وقد صنف في ذلك الشيخ الإمام أبو إسماعيل بن تيمية كتابه الصارم المسلول على من سب الرسول. Wannan littafin Ibn Taymiyyah gaba ɗaya akan zagin annabi aka yi shi. Na yi bayani. Wa huwa min ahsanil kutubil mu'allafati fi dhalik. Yana cikin littafin da suka fi kowanne kyawu da aka rubuta nan gane da ba annabi kariya. Lalle ɗaliban ilimi su yi ƙoƙari su nemi wannan littafin as-sarimul maslul na Ibn Taymiyyah. Yana magana ne akan zagin annabi. Mas'ala. Wa kana min khasa'isi sallallahu alaihi wasallam annahu idza sabba rajulan laysa bidhalika haqiqan yuj'alu sabbu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam lahu kafaratan anhu. Wa dalilu ma akhrajahu fi sahihaini an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam allahumma inni ittakhadhtu indaka ahadan lan tukhlifahu innama ana basharun fa ayyul mu'minina adaytuhu aw shatamtuhu aw jaladtuhu aw la'antuhu faj'alha lahu salatan wa zakatan wa qurbatan tuqarribuhu biha ilayka yawm al-qiyamah. Allahu akbar. Annabi kenan. Shi manzo Allah wani tawadu'u da kankan da kai irin nashi, ya daga hannu yayi addu'a, yace in har ta kama ya Allah, duk wanda ta kama har na zage shi ni, yanzu ba ana ta magana kar a zage shi, kar a zage shi, to shi kuma abu mamaki yace duk wanda ni kuma na zage shi, to ya Allah ka sa wannan zagin ya zama kafara a gare shi. Ma'ana kar ka masa uquba da zagin da na masa din, ka sa ya zama kafara gare shi. Ya kawo hadisi yana cikin khususiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan har annabi ya aibanta wani ko ya zagi wani, to wannan zagin da annabi ya mai ko aibanta shi da yi, Allah ya juya masa ya zama kafaratan anhu. Kamar yadda ya zo cikin Bukhari da Muslim, riwayar Imam Abi Huraira Allah ƙara masa yadda, annabi yana cewa ya Allah, na yi alkawari a gare ka, lan tukhlifahu, ina fatan ba za ka warware min ko ka saba min alkawarin nan ba. Ni mutum ne, duk wani mumini da na cutar da shi, ma'ana ana nufin in annabi ya zagi wani ba da hakki ba, ka gane? In ya zagi wani ko ya aibanta wani ba da hakki ba, duk wani mumini da na cutar da shi ko na zage shi, au shatamtu au jalattu, ko na yi masa tsumagiya bai cancanta ba, ko na la'ance shi, to fa ja'al halahu salatan wa zakatan, ka sanya wannan ya zamanto wato tsarki ne gare shi, addu'a ce gare shi, tsarkaka ne gare shi, kusanci ne da za ka ƙara masa kusanci zuwa gare ka ya Allah ranar tashin kiyama. Hadisin Imam Bukhari da Muslim. Malam yake cewa walihada lamma zakara Muslim fi sahihi fi fadli Muawiya awrada awwalan hadha alhadith. Imam Muslim yayin da ambato hadisi da ke magana akan falalar Muawiya ibn Abi Sufyan, sai ya fara kawo wannan hadisin da farko. Ya fara kawo wannan hadisin da farko. Sannan abun mamaki, falalan Muawiya zai to sai ya kawo wannan hadisin Imam Muslim. Sannan kuma sai ya kawo hadisin la ashba Allahu batnahu. Wata rana annabi ya taɓa cewa akan Muawiya, a kada Allah ya kusa da cikinsa, ma'ana ya ta ci ya ci kai ya ƙoshi. Malam ya ce fa yahsulu minhuma maziyatan li Muawiya radiyallahu anhu. Wannan addu'ar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa, to sai ya zama matsayi ne a gare shi.
Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan kalma a kansa, kuma ga abin da manzon Allah shi ya faɗa a cikin hadisi, to sai ya zama wannan ya zama ci gaba ne ga Muawiya. Su kuma 'yan Shi'a maƙiya in sun zo zagin Muawiya sai su ce ai gashi ma Annabi ma ya zagi Muawiya. Kuma alhali Annabi ya faɗa duk wanda na faɗi wata kalma a kansa irin wannan kalma ta aibantawa, Allah ka mayar masa da wannan ya zama ɗaukaka ce a gare shi, ci gaba a gare shi. Duba Imam Muslim da yake malami ne, sai ya fara kawowa wannan hadisin da farko don ya nuna imamarsa. Ya Allah, duk wanda Annabi ya ce masa kaza, ya ce Allah ka sa wannan ya zama ɗaukaka gare shi. Sai kuma ya kawo hadisin la ashba Allahu batnahu. To wannan shine ilimi. Malamai masu tsoron Allah suna yin karatu, suna ganewa, suna yi wa mutane bayani na gaskiya na ilimi, irin yadda wasu malaman da suka gabace su shekaru ɗaruruwa suka yi bayani, sai su yi musu sharhi akan haka. Amma ba wai mutum ya zo ya zauna akan kujerarsa, mahaukata suna ta masa ihu, yana ta hauka ba, yana ta rashin hankali. Yau jahili da mun duba malamin da ya zo ya biya jahili suna masa ihu ya biya su, ai ya je faɗa rami. Su da ba gane abin da kake faɗa suke yi ba, su kawai jarunta suna ga kai jarumi ne kawai, kai ta mutane hauka, ka je ka cake kai ta hauka wa mutane. Wannan yana nuna mana imamatu Muslim rahimahullah, matsayi na Imamu Muslim, Allah ya masa rahama, Allah ya ɗauka shi. To wannan kenan. Sai kuma wa minal jihad, sai babin da ya zo akan magana jihadi dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mas'ala: wa kana idza labisa la'batal harbi lam yajuz lahu an yaqla'aha hatta yaqdi Allahu amrahu. Shi manzon Allah malam sallallahu alaihi wasallam, duk ranar da Annabi ya ɗauki rigarsa ta yaƙi, shine la'matal harbi, kayan yaƙi, ya sa bullet proof ɗinsa misali, ko ya sa kayansa silke na yaƙi, to baya fa cirewa sai an je an fafata, sai kuma Allah ya yanke hukuncinsa abin da ya faru. Amma maganar ya ɗaura ɗamara ya shirya ya ja da baya, baya yi. Wannan hukunci ne Allah ya ɗora a kansa. Li hadisi yawm Uhud lamma ashara alaihi jama'atun min almu'minin bil khuruj ila aduwwihi ila Uhud fadakhala falabisa la'matahu. Saboda hadisin da ya zo ranar yaƙin Uhud, muminai suka ba shi shawara cewa ya Rasulullah, ya kamata mu fita, kada mu bari abokanan gaba su zo har garinmu su murƙushe mu. Annabi ce haka za a yi ko? Suka ce ƙwarai kuwa. Ya shiga gida ya ce to bari in fito. Yana fitowa sai a gan shi da kayan yaƙinsa a jikinsa. A'a, falamma kharaja alaihim qalu ya Rasulullahi in ra'aita an tarji. Bayan ya shirya ya kimtsa ya fito, sai suka ce ya manzo Allah, muna ganin to ko za ka koma gida kawai, ai gwanda ka koma gida. Faqala innahu la yanbaghi li nabiyyin idza akhadha la'mata al-harbi an yarji'a hatta yuqatil. Yace ai bai dace ba ga annabin Allah, annabi na Allah ya shiga gida ya kimtsa ya sa kayan yaƙi kuma ya koma gida, ai sai ya je an fafata ai. Yace ai ina, ai wannan ba harkar annabawa bace, ai tunda kuka ce in shiga in kimtsa, na shiga na kimtsa, to sai dai mu tafi. Abokanan gaban nan ba guduwa suka yi ba komai, suna nan kuma in koma gida. To wannan shi ke nuna mana jarintakar annabi ya fita kowa. Bai kamata ba ga annabin Allah ya riga ya sa la'amatal harb, rigar yaƙi, kayan fada, kuma ya koma. Ai annabi ba wai ga magarin mutum ba ne, ai mafi jarinta a cikin mutane ake sawa. Shi yasa babu wani annabin da aka rawaito wai akwai tsoro a cikin sha'anin sa. Ba san tsoro ba, tsoro ne ba san da shi ba, sai dai hikima, sai dai basira. Alhadisu bi tulihi zakarahu ashabul maghazi. Malamai da suke bayanin tarihi na yaƙuƙuka duk sun faɗi hadisin da tsawonsa. Wannan yana nuna mana ya koyan uwana wato strategiya ta yaƙi. A duk lokacin da mutum ya wayi gari ko musulmi suka wayi gari suka ji labarin abokanan gaba suna can wani wuri suna kulle-kulle za su zo su kawo musu farmaki, to ba zama za a yi a ce a shiga masallaci a ta addu'a ta roƙon Allah ba. Na'am, a ta addu'a roƙi Allah sannan a kimtsa kuma a fita a je a rufe gari. Ƙwarai kuwa, ba zama za mu yi su zo su murƙushe mu ba. In an ji labari a wuri kaza ana kulle-kulle, ana kaza, ana kaza, ana kaza, to kimtsawa ake. Wannan a tsarin yaƙi haka yake.
Wanda kaga irin wannan jami'an tsaro da suke harka ta yaƙi ya kamata suna karanta sira annabi su koyi wato tsari na yaƙi wanda daga Allah yake. Ba wai mu zo mu zauna muna ji sun taho sun kusa isuwa, to sun taho sun kusa isuwa, to a shirya, a shirya, ai fita za ku tare garin ku, ai kar su shigo ciki. In suka riga suka gama shigowa gari, azance ya ƙare. Za su iya katse muku wutar lantarki, za su iya katse muku ruwa, za su iya zuwa su kakkama wurare masu muhimmanci su hana ku fita. Amma an kun je kun tsare garin ku, tura samari matasa majiya ƙarfi, a zaburar da mutane a ce garin ku za ku kare, al'ummar ku za ku kare. Haka ake yi, ba wai mu zo mu zauna a ta kashe mu ba. Ban sani ko kuna fahimta na. Maganar ka zauna ka ji labarin abokin gaba sai ya zo har gida ya same ka, a ba daidai. Kamar yanzu ɓarawo ne ba, kana ji yana ta balle maka ƙofa, ya kusa shigowa, kana zaune kana cikin ƙuriya ɗakin ka gefen matarka. Ai kimtsawa za ka yi, ka nemo ƙarafunan ka ka karata ya kai ma sai ka fito. Ka samu wani guri ka raɓarɓashe shi, ka ci fa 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 waye adadin tukunna, ka tashi wurin tukunna. Ƙwarai kuwa sai ka jira da ana gudu, amma ka zauna kana gefen matarka kana kwance kana jira su zo su rutsa ka. Ai kar ka bari a buɗe maka ƙofar gida. Ai shi yasa ake so mai gida yana sama, ai yana hango komai ai. Ƙwarai kuwa da ka ji wani abu, ka ji zirga-zirga ta yi yawa, an wuce an dawo, an wuce an dawo, sai ka ce kai baccin nan ya isa haka, sai ka tashi ka kimtsa. Haka ake ka daidaita al'amura tukuna.
Wani da aka
Eh?
sai ya sa matarsa ta taɓa ya koma ya faɗa maƙota.
Kaji wani bawan Allah da aka kawo mai farmaki sai ya sa matarsa ta yi tsaron, shi kuma ya tsallaka katangan makota. Kaji ya kamata akwai mutane jarunta, rai ƙwaya ɗaya ne wallahi. Kuma idan ka tsaya iya ƙoƙarin da kai sai Allah ya taimake ka. In aka zo maka ɗan abin da kake da shi na tanadi, kai amfani da shi. Dama kuma asalin bai kamata mutum ya zauna bai tanadi ba. A ƙwarai da gaske a irin wannan zamani, ai ko wata gora ce lafiyayya ka gyara ta, ka shimfiɗe ta a gefen gadonka haka, saboda ko wani mahaukacin kare ne ya shigo maka gida, ai ka ga yadda za ka yi shi, ballanta mahaukacin mutum. Haka ake yi. To kaga wannan duka za mu koyi wannan a cikin tsarin yaƙin annabi, a nuna mana jarunta, a nuna mana kare mutunci da kare kai. Yanzu irin wasu kashe-kashe na wulakanci da ake mana a nan arewa, rashin mutunci da rashin abin nan, wasu 'yan tsirarin mutane kawai su zo garin mutane su kori kowa, ga matasa majiya ƙarfi, ga lafiya, ga wane da sauransu, sai a koya musu jarunta, a ce ku kare garinku, ku kare unguwanninku. Yanzu guraren da suka ɗauki irin wannan tsarin, ai kaga sun zauna lafiya. Akwai inda wallahi ba a yi gitta musu, ba a yi gittaya wani ɗan ta'adda wai ya gitta musu, wallahi bai isa ya gitta ba, saboda sun kimtsa sun haɗa kawukansu. Lokacin da kuka kimtsa kuka haɗa kanku, Allah zai taimake ku. Amma mutum ya zo ya zauna yana jiran wai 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 ayi waya, wai a turo wai jirgi daga gari kaza. Wa zai turo maka wani jirgi? Mai jirgin ma yana can yana ta kansa. Ka kimtsa ka yi iya abin da za ka iya yi, in ka mutu ka yi shahada. Annabi ya ce man qutila duna irdihi fa huwa shahid. Wanda aka kashe shi dan kare mutuncinsa, kana ƙoƙarin tsare mutuncinka, ka yi shahada. Ka kare dan kar a ci ma mutunci, kace za ka yi iya ƙoƙarin ka kar a ci mutuncinka, sai ka aka kashe ka, ka yi shahada. Wa man qutila duna malihi fa huwa shahid. Wanda ya zo ƙoƙarin kare dukiyarsa da arzikinsa, wani kaga ya zo zai illata ka arzikinka, zai raba ka da arzikinka, ka shiga kuka fafata, Allah ya kaddara ya fi ƙarfinka, ka mutu, ka yi shahada. Duk zunubinka gaba ɗaya an ɗebe maka, an lauda masa. Haka yake a cikin hadisi. Dole ne mu kare iyalanmu, dole ne mu kare ƙasarmu, dole ne mu kare dukiyarmu, dole ne mu kare mutuncinmu. Duk wanda ransa ya salwanta a cikin kare ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa, annabin rahama ya ce fa huwa shahid. Yanzu sojojinmu da suke tafiya ana tura su suna kare al'umma, suna kare rayukan mutane. In mutum ya tafi da kyakkyawan niyya don ya kare al'ummarsa, ya kare jama'arsa, ya kare mutuncinsa, ya yi shahada. Saboda man qutila duna irdihi wa man qutila duna malihi, annabi ne ya faɗa, ƙoƙarin kare dukiyarka, ƙoƙarin kare arzikinka, ƙoƙarin kare kaza, ka yi shahada. To amma an sa wa mutane tsoro, an sa musu firgici, ba dan komai ba saboda su ma sun ƙi su ji tsoron wanda ya kamata ji tsoron su, shine Allah. Tunda muka ji ba ma jin tsoron Allah, to sai Allah ya sa ɗan ƙaramin abu ya ta wahal da kai. Ƙaramin abu.
Wallahi tallahi malam, idan ka tsaya a gidanka ba ko Allah ne baka bi ba a gidanka, wallahi yaro ƙarami a gidanka sai ya ta juya ka. Wallahi ya gagare ka ba yanda za ka yi da shi. Kana jin tsoron ka shiga sha'aninsa saboda shi kai wannan ai kaza kaza. Amma in ka bi Allah, kana da Allah a hannunka, ai kowa za ka shi a ƙasan ka ne ai. Saboda Allah zai baka kuwa. Amma yayin da mu ba mu bi Allah ba, to sai Allah ya ɗauko ƙasƙantacce wanda bai kai ka ba ya gigita ka, kuma bayan da za ka yi shikenan. Ga mutum ya gama zaluncinsa, baya tsoron Allah, yana cutar mutane, yana zaluntar su, amma sai Allah ya jarabe shi da wata yarinya karama budurwa da ya je auro a wancan garin, ita take juya akalarsa. Haka ne mana, duk masu barazana duk ba muna da labarin al'amuransu ba. Ya zama ya addabi mutane, an rasa yadda za a yi da shi. Ya ɗaure wanda ya ga dama, ya wulaƙanta wanda ya tozartar da wanda ya ga dama. Amma wallahi kana kama kafar can gurin da ka je gurin mace ce, sai a ce a inda kana so harka ta tafi to ka je ka gana da kaza, shikenan. Haka Allah yake sha'aninsa. Sun gama maka jiniya, an gama maka abin nan, kayi iska, kayi waye, duk abin da za ka yi. Ga wata a gida kuma za ta ce ka gama duk abin da za ka zo, kuma mu za mu sarrafa yadda za ka yi, shikenan. Shi yasa ku rinka kama na gidan nan, ku rinka riƙe su, suna za a samu alheri ƙwarai da gaske. Ai ƙwarai da gaske. Yawwa, ban fa kira sunan kowa ba. Yawwa, nan na san sharrin ku sai wani ya fassara. Ni ba wanda nake kalla, kawai bayani nake na ilimi, kuma haka yake. Yawwa, in na ga dama daga nan har azhar zan ta ba da misalai irin wanda ya ta faruwa, ya ta faruwa, ya ta faruwa. Amma ba zan kira suna ba saboda kar a naɗe mutum a tafi da shi. Mata kuma Allah ya ƙara muku daraja da ɗaukaka. Ku riƙe gida, mata ku riƙe gida. In ku riƙe gida za ku yi alheri. Yawwa, ku riƙe gida. Yawwa, ku kuma ku tsaya ku zuba ido ku ƙyale. Wannan kenan. Fa qala amatu ashabuna inna zalika kana wajiban alayhi. Wajibi ne akan annabi in dai ya fito to sai ya karasa. Wa innahu yahrumu alayhi an yanzi'aha hatta yuqatil. Haramun ne ga annabi ya cire rigar yaƙi sai ya yaƙi. Wa farra'u alayhi annahu law shara'a fi tatawwu lazimahu itmamuhu ala ahadi alwajhaini. Allahu akbar. Ga wani kuma wani reshen. Shi kuma annabi malam in ya fara abu na tadawu'i sai ya cika akan a wani kauli daga cikin maganganu. Kaga wancan in ya fara abu to yana son ya dawwama yana yi, ko da kuna nafila ne, baya so yayi ya daina, yayi ya daina, yana kammalawa. Kamar yanzu misalin yana yin azumin nafila ko kuma wata ibada ta nafila, to a matsayinsa na annabi darajarsa kimarsa ta kai ga tunda Allah yake bi, to ya ci gaba da yin wannan abun, kada ya yanke ya ce ya daina. Amma ni da kai ba dole ba ne. Ko da yake shi kansa wannan din akan yana buƙatar tafsili da bayani, saboda kuma ya halatta wa kansa in ya ɗauki azumin nafila ya karya. Dan wata rana ya zo yana yin azumi, sai aka kawo abinci, ya ga abincin nan fa masha Allah, sai ya ce a bani abincin nan, ya cinye abincin. Da yana yin azumi amma ya karya shi. Wannan kuma dan ya nuna yancin, tunda nafila ne ba farilla ba ne, dan ka karya azumi na nafila buƙata ta sa ka na ɗauki azumi ka ci abinci, ba ramuwa a kanka. Wannan shine shari'a. As-sa'imul mutatawwi' aminu nafsihi ko amiru nafsihi. Hadisi ingantacce, hadisi hasan kamar yadda wasu malamai suka faɗa. In sha amda wa in sha aftar. In mutum ya ɗauki azumi ya ga dama ya cika, ya ga dama ya kammala. To wannan hukuncin ga annabi gaba ɗaya a ce duk abu na nafila in ya fara dole sai yayi, wa huwa dhaif, magana ce mai rauni, ba duka ba ne. Saboda lima qaddamna fi sawm, kamar yadda muka gabatar akan hukuncin azumi, in annabi ya fara azumi yana iya karyawa. Wallahu alam. Wa qad da'afa hadha at-tafri' Abu Zakariya aidan. Wannan resanta wanda aka shigo da wannan, Abu Zakariya Allah masa rahama ya raunana wannan. Abu Zakariya shine Imam Nawawi, ya ce wannan baya cikin matsalar da ya kamata a kawo ta a nan na babin wajibi. Insha Allah sati mai zuwa sai mu tashi matsala ta gaba, a wajibcin yin shawara ga annabi sallallahu alaihi wasallam. In zai yi abu Allah ya wajabta masa yi shawara, saboda faɗin Allah wa shawirhum fil amr. Abinda na faɗa na daidai Allah ya mana arziki ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuban harshe Allah ya mana afuwa ya ba mu dacewa. Wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.